Tunda mun samu na taɓa baku wata ƙissa, ba in maimaita muku ita. Muhallinta shine tsantsagoran ƙaunar Annabi Muhammad, wanda in ka riƙe manzon Allah ka sha kuma ka tsira. Shi sa kullum nake cewa mu karatunmu ma karatun ƙaunar manzon Allah muke. Ba komai ne yasa muke ba, kawai dan a cusa mana ƙaunar ma'aiki. Dan abin da muke ta gani kenan a rubuce ko da yaushe. Na taɓa ba ku kissan wata mace da ake ce mata Farisa, ko ban ba ku kissar ta ba? Mace ce lokacin da Allah ya sa manzan Allah ya jira daga Makka zuwa ina Madina, ya tura sabai ƙauyuka loko da saƙo su kai la ilaha illallahu. Anas ya je unguwar Sunhi, ya tara mutane sun kai biyun nan, ya wa'azi, ya wa'azi, ya tunatar da su Allah, ya tunatar da su annabi, ya tunatar da su haƙƙin makotaka, sallah, azumi, zakka, haji, bin iyaye. Duk da ya gama sai ce ku tsaya, akwai wani sinadari guda ɗaya an ba shi duk waɗannan sun rushe. Suka ce malam bayan sallar, ice bayan sallar, har azumin ci, har azumin, har zakka, har zakka, har hajin, har la ilaha illallah ma. In ba wannan sinadarin da zan gaya muku duk kun rusa su gaba ɗaya. Suka ce to ne ƙaunar Annabi Muhammad. Annabi ya ce la yu'minu ahadakum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. Imanin ɗayan kuma ba zai cika ba sai ya fi ƙaunata fiye da kansa da ‘ya'yansa da iyayensa wan nas ajma'in, da duk mutanen duniya gaba ɗaya. Ka ji imanin ka ma ba shi. In baka sani ba yau ka sani. Duk wani iman da kai da Allah da alkiyama da komai da komai, in baka ɗau Annabi Muhammad ya zama jagoran imanin zuciyarka ba da sauranka, kana cikin matsala. Ba kuma a kokonto da ƙaunar Annabi. Wannan kalmar daga bakin manzon Allah ta fito. Shi sa tilar dole ta aiki. Imanin ɗinku ba zai cika ba sai ya sa Annabi a gaba. Akwai mace tana zaune a cikin mata, ana cewa Farisa, salamu alaikum. Ana ce aminu alaikum salam. Ta ce malam wannan lafazin da ka faɗa a bakin Annabi ka ji shi ko kai ka gano girman Annabi ka faɗa? Ya ce alhamdulillah kin iya tambaya. Na rantse da wanda ya aiko Annabi Muhammadu da Alƙur'ani, bakina da bakin da baya ƙarya bakin manzon Allah ya gaya. Mace ce ta ce to na gode, daga yau na tsinci ƙaunar Annabi a bakinka kuma na sa shi a raina a duniya kaf, ba na son kowa ka masa. Farisa sunanta na gaskiya Ruqayya, mutuniyar Farisa ce. Ta taho gida tana munna, me ta samo? Ƙaunar Annabi. Tana gangarowa gida tadda ga babanta, yayyanta su su huɗu. Babanta ce ke Farisa ina kika je? Ta ce baba wallahi wani mai wa'azi ne da izo daga birnin Madina inda annabin nan yawo hijira, ya mana wa'azi baba, ya gaya mana sallah, azumi, zakka, haji, ya gaya mana haƙƙin makotaka, haƙƙin iyaye. Baba ashe da sauranmu. Ice me ya saura? Wannan mutumin ya ce duk wa'annan abubuwan da aka faɗa in baka sa ƙaunar Annabi Muhammadu a zuciyarka ba duk da saura ba zai aiki ba. Sai wanda ya ce to ke yanzu ƙaunar Annabi ce ko? Ta ce wallahi inda nake son Annabi Muhammadu wannan tsohon naku ba na ƙaunarsa haka. Babanta ne. Sai ɗayan ce baki da kunya, dama rashin kunya kika ko? Ta ce a ƙaunar manzon Allah na koyo. Izo zai da ke ta, baban ce a'a kar ka taɓa ta, ni ma inda nake son annabin ai ba na son ki haka. One one suka yi. Shi ma ai ya rama ko? Da Allah ya taimaki uban shi ma. Ta shiga cikin gida ashe yayyan nan wairan su ma ɓaci yayi akan wannan maganar. Kawai shine tana shiga gida, babata Farisa daga ina? Ta ce babu wa'azi muka je mai daɗi, zan koya miki ƙaunar Annabi. Wannan ta shiga yace ba ta da kunya. Baba ta nuna ta ce yanda take ƙaunar annabin ba ta ƙaunar haka. Wata ce to ina ruwanku, wannan annan ba za a ƙaunace shi ba, muna jahilai izo mana da ilimi, muna bautar gunki itura ya ba mu Allah sabo fil, muna ƴan wuta ce da mu ga aljanna, in baka so wannan annabuwa za ka so? In ji uwar, kaga uwar ta ɗora su a hanya. Sai wannan wan ice wallahi ƙarya take, ƙarya take yi, rashin kunya kawai ta koyo. Ta ce wallahi tsaya ka ji, ba ƙarya nake ba, inda nake son manzon Allah wannan tsohuwar taku baba ku gata, wallahi ba na ƙaunar taka. Yace kike nuna ta? Ce ba zan nuna, ai gaskiya na faɗa. Uwar ta ce ku ƙyale ta, ba ruwan ku da ita. Sai suka fita su hudun suka ce mu shirya mata wani abu, ƙarya take yi. Tana fitowa Farisa zo.
Ki gaya mana gaskiya, wa ki ka fi ƙauna a rayuwa? Ta ce manzo Allah. Suka ce to in kin zamo kina ƙauna annabi, me yasa ba ki aiki da abin da annabi ce? Ta ce me ce? Suka ce ya ce shi annabin Allahnsa ya ce duk matan masu imani su sa hijabi, ke ba kya sawa. Ta ce wallahi ban taɓa ji ba sai a bakin ku, amma tun da naje na yarda shi ya faɗa zan sa. Farisa ba ta da hijabi, ta yi ta tsinto tsummokarai tsummokarai, ta ɗau zare da allura ta ɗinka ƙaton hijabi. In ta sa ta to nan ƙura gugu tana tashi, ka ce ga sabon mahaukaciya ne. Babanta ya ce ke Farisa yaki cire tsumman nan, rabu da yaran nan. Ta ce baba kakka kalli tsumman, mai ba da umarnin fa Annabi Muhammadu ne. Sai nema biyayya tunda sun ce ya ce Allah ya ce. Duk garin an santa da wannan hijabu, da ta to kawai sai a rinka ganin ta kamar wata kazama. Ita kuma nan ta cike da zuciyarta da annabi. Wannan bai ba su abu ba, suka ce ai wannan bai da wahala, dan sa wannan tsumman wani abu ko ba sai mu sa ba. Suka fito wajen gari suka yi katon rami, suka ballo itatuwa, suka haɗa wuta ta kama balbal mai harshe, suka dawo cikin gari. Farisa, dan matsayin manzon Allah ki zo nan, sai ta zo. Dan yanda kike jin annaba a nan ɗin ki zo nan, sai ta zo. Suna jan ta a hankali sai ga su a wajen gari, sai ga wuta mai harshe balbal. Suka ce to Farisa, yau za mu gane kin fi san annabi da kanki ko kin san kanki akan annabi. Ta ce me? Suka ce me wannan? Ta ce wuta ce. Kin san wuta? Ta ce na san wuta. In ka fada ta ƙone fata, ta ƙone jini da tsoka da ƙashi da ɓargo, kai baki ka mutu. Suka ce to dan inda kike jin Annabi Muhammadu a cikin zuciyarki, dan shi ki fada, maƙaryaciya. Farisa sai ta kama tsuma kif kif kif, hankalinta ya tashi, sai ta ga wani dogon hannu daga wutar, mai santsi, mai kyalli, mai sheƙi, mai laushi. Hannun Annabi Muhammadu ya fito daga wata kawai haka ta an yi, ya kama hannun Farisa, ba wannan iga hannun kaf sai shi, sai ita. Ya ja ta idan gwala ta a wuta. To wuta sai ta rinka yalmu, tana yalmu, tana karuwa, sai ihu, Farisa ta fada a wuta. Makota da iyaye suka fito, babansu ya ce kun cuci yarinyar nan, kun kona ta, daga ta ce tana son annabi, ku ba kwa son sa ne? Kun ga kun nuna cewar ba kwa ƙaunarsa, in kuna son sa dan me za ku shirya mata makirci? To kun ƙona ta, shikenan magana ta ƙare. A ɗebo ruwa, da an ɗebo tulu an jefa na ruwa sai a koma petrol, wuta ta ƙi karɓar ruwan. Wuta tana tartsatsi a sama, Farisa ba a hangota. Wuta ta hango cikin gari fa, ta ƙi karɓar ruwa kuma. In ku ɗebi yaye yaye aka watsa na ƙasa, sai yaye koma karmami sai ta sama. Sai babanta ya ce duk garin nan ba mai kashe wuta daga annabin nan sai mutanensa. Da kai da kai da kai da ku haɗa wuta, ku ta ɗau doki ku ta birnin Madina, ku ce an yi gobara, wata masoyiyarsa ta ƙone, amma don Allah ya turo mana da wasu daga cikin mutanensa su kashe wutan nan. Suka ɗauki dawakai sai ga su a birnin Madina. Suna tambaya aka ce ga gidan can. Zun za su shiga masallacin Annabi yana ciki, bawwabi na lin rasulillahi, matsarin ƙofa annabi suka ce kai ku tsaya. Akwai Anas daga cikinsu, akwai Ukasha ibn Muhsin, akwai Abu Dalhatu, akwai Aqramal Ajalani, akwai Sa'adu ibn Ubada. Wannan suna tsare da masallacin manzo Allah, ba shiga sai da izini. Ku tsaya, daga ina kuke? Daga sunu muke, ƴan uwanmu ce ta gobara ta ƙone, kuma masoyiya annabi ce ma. Suka leƙa, ya nabillah, wasu samari ne. Ice na san da zuwansu. Nabiyun bisirril gaibi qabal kiyani, Annabi Muhammad kenan, masanin gaibu tun kan gaibun ta zo shi dama ya santa. To wace gaibu ce annabi bai sani ba ko akwai? Babu. Duk wannan ce ma bai san gaibu. Ije ga Allah da ya rinka tafiya sai da ya ritsa Allah inda Allah yake, iga Allah tsuran tinkin zatin Allah. Akwai abun da ya fi wannan gaibu? Duk ɓuyan Allah, duk ɓuyansa shi kansa Allah sai da iyage hijabin ya fito ƙiri-ƙiri annabi gan shi. To akwai abin da ya fi wannan? To duk dan wa'annan wani hijabai ne ma wa'annan. Ko manyan bayan Allah duk gasu nan suna gani. Amin. Wannan tasa aka shigo da su, suna zuwa suka faɗi gaban annabi. Ya annabin Allah, yar uwanmu ce ta yi gobara. Ce ku tsaya. Anas ya ce na'am. Kaga na taɓa kafaɗa kaɗaji? Ce eh. Da wannan da waɗansunsu daga ‘yar uwarsu ta ce ta fi ƙauna ta fiye da komai, suka diran mata. Har ta kai sun haɗa wuta, sun ce dan yanda take ji na a nan ɗinta ta faɗa. Sai Allah ya ɗauko su, ya ɗauko wutar, ya ɗauko ta aka kawo ta nan, Jibril ya kawo.
Ya kasu bakin wannan masallacin, na miƙa hannu haka, na riƙo hannunta, na dangwala ta a wuta. Annabi ce la fakara, duk zuciyar da take ƙaunata har abada ba ita ba wuta. Sai malam ya ce haramun alaihin nar qalbun ahabbahu, duk zuciyar da take ƙaunar Annabi Muhammadu to an haramta mai wuta icuta. Kajiyan da yake ina Aliyu, in ji manzo Allah kenan. Ya Nabi Allah baya nan, ce a kira Ali. Aka kira sai dai Ali, yace Aliyu ka biyo nan yaran, za ku je sulhi unguwar Abubakar, za ka ga wuta tana ci, in ka je ka shiga wutar, idan ka shiga wuta za ka tadda masoyiyata, sai ka ce wuta in ji ni ta mutu, wannan masoyiyarta ka ce ta fito daga wuta, in kun fito ka ce ni Annabi Muhammad ina gaida ita, bayan haka ka ce akan kaina na bata aljanna. Da Allah ta rabanta ko bata rabanta ba? Me bata aljannar? Sallar ta ce? Azuminta ne? Zakarta ce? Hajinta ne? Wani aiki nata ne? Ƙaunar Annabi Muhammad yasa ta fi komai. In ka riƙe manzon Allah ka sha. In kaga ka samu kuskure to dama akan rashin son annabi ne, amma in dai ka so annabi to wallahi ka gama samun daraja. Sai dai Ali tafi da yaran nan, ana ganin su aka ce ah, ga ma'aikin ma'aikin nan ya to. Sai dai Ali kenan bai kowa magana ba, ina sauka da kan doki sai faɗa wutar suku, suka ce shi kenan shi ma faɗa wutar. To sun ga Ali ya shige cikin wutar gaba ɗaya, suka ce shi kenan shi ma ya faɗa. Sai da ya je tsakiya ya ce wuta, in ji Annabin rahama, mut, ɗauke haske mutu, sai ta ɗauki, sai gudan garin shi ɓula ɓula. Sai dai alci wallahi abun mamaki abu ɗaya ne ya ƙone jikin yarinyar nan, shine dauɗa jikin kayanta. Kaji abin da ya ƙone, dauɗa kayan da suke dauɗa, wutar ta ƙone, aka wanke mata kayan ta tas, ga ta a gudan garin shi ɓula ɓula. Sai dai alci hatta ɗan wani zare da na gan shi a gefen zananta yana kan wutar, wutar tana haska shi, bata ci shi ba. Yace Farisa, in ji manzo Allah, ki fito. Ta taso tana tafiya kan wutar bas, tana taka garo shi bas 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 bas. Wutas ba ta yi mata komai ba. Ana fitowa fa da ƴan uwanta da makota da iyaye. To waye da Allah ya haɗa mu. Wallahi yarinyar nan ƙaunar annabin da gaske take yi. Sai da ya ce ku tsaya Farisa, na'am, manzo Allah ce yana gaida ke, kuma ya ce a gaya miki akan kansa ya baki aljanna. Haba babanta ba riƙe take, sai yake cewa da sai da ƴata ce ni na feta. Eh, yarsa ce, ai alfahari zai yi anan, yarsa ce. Kowa da kowa shafar take, alaba ma albarka ki, alaba kowa abin da yake faɗa kenan. Karshe manzo Allah ina zaune sai ya ce da Sa'ad ibn Ubada, su Abubakar, su Umar, su Usman, yace ku zo mu bi Aliyu wancan garin. Sai ga manzon Allah da tawaga a cikin ƙauyen Sunni. Sai dai Ali ya to kawai sai an go kyallin fiskar manzon Allah. Sai ce ah, ai wancan annabi ne, to ku zo mu tare shi. Ka gane? Yace gashi nan, ka san sai dai Ali daga nan sai ya gano wa mun 100. Sai dai Ali mukashafi ne, sufi ne, sai dai Aliyu karamallahu wajahu. Wannan tasa aka tawo fa da Farisa da mutanen gari. Sai ga manzo Allah akan alfadararsa duldula yana zuwa ya sauka, da ya kalli ayarin matan, ya kalli ayarin mazan, ga sai dai Ali a tsaye, sai ya gane wannan ita ce wacce ya riko hannunta ya dora ta a ciki. Sai ya cire mayafinsa haka, rawaninsa, ya ninka shi gida biyu, sai ya fafa da sa haka, ya riƙe, ita kin ji saƙona? Ta ce na ji. Sai aka ju a daidai fuskar Annabi Muhammadu. Ashe Jibrilu ne kuma ya sauka a nan. Da Allah akwai annabi ifi san manzo Allah daɗi. Kaga nan fa ga Jibrilu, ga manzan Allah, ga dakarun sabon annabi wanda kan a bata aljanna su aka bewa, amma su tasu tata sai ta zo da wata hanya daban. Wannan ta sa ƙarshen mu'amala wahayi gama sauka ga annabi, sai ce Farisa, ta ce na'am. Kin ji saƙona? Ta ce na ji. Ya Rasulullah, tana durƙushe a gabansa. Sai ce na ce ina gaida ke, kuma na ce na baki aljanna. Duk mutane suna ji, ga sabai. Bayan haka kuma yanzu Jibril ya sauka. Allah ya ce wannan aljannar da na baki bai sauko daga sama sai Jibrilu, sai da yaji idasa sunanki a jannatu adanin. Kaga magana ta ƙare. Allah ya ce wannan kyauta ta ce da ke, Kuma ga kyauta Allah ya ce a gaya miki. Allah ya ce a gaya miki daga yanzu alƙalami mai rubuta zunubi an ɗauke shi a kanki, har abada ba za ki yi Allah laifi ba. Da Allah, wace ibada za ki yi Allah ya gaya ma haka? Babu ita, babu ita. Ga Farisa a durkushe, ga mutane, ga manyan sahabbai a tsaye. Sai manzo Allah wata rumfa za ta kai nan, ta ɗan fi nan kaɗan, fili ne. Sai ce nan nawaye? Aka ce nawa na don ice da Allah ina so a siyan min da shi, muna neman alfarma ya Rasulullah. An ban ma? Ya ce a'a, ba a yi niyyar siya alfarma ma na nema. Aka siyan ban, manzo Allah ya biya.